Kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabo
Cikin wannan shirin namu na Muleka Kudu, wanda yake zuwa muku daga RM Hausa TV Abuja tare da ni Maryam Umar. A koda yaushe wannan shirin yana tsunduma gurin gano tattalin arzikin ƙasa, noma, kiwo, kasuwanci, hada-hadar kudu, ƙasashen waje, gwangwan, gwari, fawa, hatsi da kuma tattaunawa da mashahuran mutane wanda suka sunan su yayi shura a duniya. Za su zo su ji sunan ka da ɗan takaitaccen tarihin kayan kai da.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana Bello Umar. An haife ni Bello Umar. An haife ni a garin Kano, Tofa Local Government. To a matsayin ne chairman gwangwan na Owode Yewa South, Ogun State, Owode Idiroko.
Masu kallo da saurari su zo su ji menene sana'ar gwangwan.
Sana'a gwangwan sana'a ce wanda mutane sa kenta kamar bola bola. Shine sana'a gwangwan, scrap kenan a turanci. To alhamdulillah, gaskiya kasuwanci ne yanzu wannan kasuwanci namu da muke ciki na gwangwan. Gaskiya kasuwanci ne wanda yake yana ba mu yawan halu wajen mutanen gari. Amma alhamdulillah, tun da wannan kasuwanci ne gaskiya wanda ya ɗauki matasa. Don na ce maka duk Najeriya ba kasuwanci ya ɗauki matasa kamar wannan kasuwanci na gwangwan. To kuma amma washe dai rashin taimako ga hukuma, hukuma ba ta tallafa mana akan wannan kasuwanci namu gaskiya.
Ranka ya daɗe, gwangwan ya kasu kashi nawa?
Gwangwan ya kasu kashi da yawa, don ba zai ce ga adadin yawan kayan gwangwan, saboda komai yanzu farko ƙarfe, roba, aluminium, waya, kai ga something da abubuwan da yawa dai gaskiya. Don yanzu komai zai fito a kayan gwangwan, saboda kaya ne kamar shara. Tun daga farko da harka ci da sai an biya muke ɗauke mu zubar, sai an biya mu za mu ɗauka mu kai bola mu zubar. Yanzu kuma mun da muna sayan abun, muna bi muna saya hannun mutane. Kayan gwangwan kuma ya kasu kashi da yawa.
Akwai ƙalubale da yaran ku ke fuskanta na taka sahun ɓarawo, inda in sun je yawon gwangwan wani waje za a yi sata sai a ce su ne. Wani ƙoƙari suke yi na magance wannan al'amari?
To alhamdulillah, gaskiya wannan ƙalubalen gaskiya ne akwai shi. Don sau da yawa mutanen gari, yaran gari su za su saci abu, amma yayin da yaran suka biyo hanya sai kaga sun taka sahun ɓarawo, sai a kama a ce shine mutum ya sata. Amma wannan gaskiya muna bi sau da kafa, mu bi mutum ko ina ne za mu je unguwa, don duk muna da haɗin kai da masu unguwanni, bale bale ne da sauran masu unguwanni, CDA na unguwa, don muna da account, muna da lambar wayarsu. Duk inda abu faru za su kira mu a waya mu zo wurin mu ga me faru. In dai har mun tabbatar da yaron mu sata yi, to zai bar garin nan. Amma idan sau da idan mutum muka za mu zo mu bincika ya aka yi, in dai mutum ba shi sata ba, ba kama shi laifi ba, sharri ne, to in Allah za mu yi ƙoƙarin mu sai mu kai mu haƙƙinsa gaskiya.
Wane ƙoƙari kuke na daƙule ta'amala da miyagun ƙwayoyi da matasa suke yi?
Gaskiya wannan ma babban aiki ne kan, kuma gaskiya muna iya ƙoƙari bakin yin mu, saboda nan gaskiya da mafi yawanci dai mashayi dai dole sai ya faɗa. Duk inda mashayi yake to za a ringa faɗa da shi. To mu kan a nan muna doka, in dai kai faɗa yau, kai faɗa gobe, kuma ka maka so biyu, to Allah na uku za ka bar garin ne gaba ɗaya, ba mu zama da kai ba gaskiya. Kuɗin mota za mu yawan baka da kanmu ka tafi ka ƙara gaba. Ba za mu yi ba ma zama da gaskiya mai shaye-shaye irin wannan, ba ma yadda gaskiya, doka ne.
A matsayinka na mai girma ciyaman, wani ƙoƙari kuke yi na zamanantar da wannan sana'ar taku ta gwangwan?
Eh, gaskiya alhamdulillah, gaskiya muna ƙoƙarin zamanantar da shi, don da can ana yin sa kara zube, ba shugabanci, ba ƙungiya, ba komai. Amma yanzu nan mun kafa, muna da ƙungiya, kuma daga nan Allah da tafiya a wani ƙungiyar tamu, kai in gaban Tinubu ne ba ma tsoron mu tafi akan wani ƙungiyar tamu. So gaskiya mun tsarkake ƙungiyar mu, mun tsarkake ta, mun sani muna da rajista tun daga local government har state muna da rajista, muna da rajista. Saboda haka mu ko ina ne za mu ba ma tsoron mu akan nan, kamar idan su suke zama haka kara zube, mu ba kara zube muke zaune ba gaskiya. Musamman gaskiya wannan sarki namu duk inda ake tafiya zai ɗauke mai kai mu don mu nemo yancin mu gaskiya. Ba wai mu yan gwangwanin suke zaune kansu kara zube ba ne gaskiya.
Wani kira za ka yi wa al'ummar matasa masu zuwa daga arewa don su yi kasuwancin gwangwan?
To alhamdulillah, gaskiya ina kiran su cewar duk wanda ya san ya baro gidansu to ya san me ya zo yi. Ba ka taho iskanci ba, ka taho shaye-shaye ko na abu, to ka zo a mutuncin kan Allah da in dai ka shigo a mutuncin ka duk suna da ke so kai, Allah za ka karɓe ka.
Kuma a shirye muke da ko mutum da suka zo za mu karɓe su in dai mu tayar mana ƙwarai.
Wani fatan alkhairi za ka yi wa al'ummar mu da kuma sarki da kuma membobin mu da kuma sauran al'umma?
To alhamdulillah, da ku da kuka zo baki, Allah mai da ku da lafiya. Kuma shi musamman sarkin mu, gaskiya mun ne masa fatan alkhairi, saboda gaskiya Ogun State gaskiya uba ne, ba magana Owode ba ne, gaskiya magana Ogun State ne gaba ɗaya, kowa ya sani. Kai, magana yamma ce ma, ba ma Ogun State ba, magana yamma ce gaba ɗaya. Alhamdulillah, muna fatan alkhairi da sauran 'yan kasuwa, kuma yawan 'yan kasuwa Allah ya buɗa kowa. Assalamu alaikum.
Kun ji da hirar mu ta kasance da Alhaji Bello Umar, ciyaman Gwangwan. Mun gode, ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, masu kallo da saurari su ɗan ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihinka.
To alhamdulillah, sunana Lawan Habu Tofa, cikin Kano kenan, Tofa Local Government. Kuma an haife ni a cikin garin Tofa 1966. Na yi primary, na yi secondary, sannan kuma na yi B.Ed English a Ahmadu Bello Zaria. Wannan shi ɗan takaitaccen tarihi. Kuma ni retired ne na malamin makaranta. Na fara tun da classroom teacher har na yi na riƙe headmaster, na zo na yi SSO, na zo na riƙe chairman na quality assurance, da haka ne retired.
To ranka daɗe, ga shi mun ganka a wannan gari, ko aka kai me baka sha'awar shiga wannan sana'a?
Eh, alhamdulillah, wato tun lokacin ina koyarwa na yi wani makoci a gona wanda shi ya daɗe yana zuwa nan garin. Saboda haka yake ta nuna mun cewar ya kamata a ce, saboda alaƙar da ta shiga tsakaninmu da shi, yake nuna mun cewa ya kamata a ce idan na ritaya to ya kamata a shigo wannan sana'a, maimakon ji kawai gida kuma in runguma hannuna ce tunda na ritaya kawai bari in runguma hannuna in zauna hakan nan kawai. To sai na ga cewar eh to tunda yake bani wannan shawarar, bari in jarabta din haka. Lokaci yana yi na rubuta ritaya kawai shi kenan, sai na jarabta, sai na to kuma alhamdulillahi ga shi cikin hukunci na Ubangiji an samu mafita a haka, yau kuma a ce kawai an koma gida kawai an runguma hannu.
To ya wannan sana'a ta take a wannan yanki na Owode?
Alhamdulillahi, wannan sana'a, duba da yanayi, kowa ya riga san cewar sana'ar gwangwan tana ba matasa ayyuka yadda ya kamata. Domin idan aka duba za a ga cewar aƙalla matashi kawai wanda yake cikin wannan sana'a ta gwangwan a nan Sabo Odi, aƙalla a yi misalin kamar mutum 500 da wani abu aƙalla kenan matashi kawai, kuma daga different gurare, ba wai guri ɗaya ba kawai, waɗansu Katsina, waɗansu Sokoto, waɗansu Kano State ɗin, wasu Jigawa, waɗansu ma outsiders, duk muna tare da su a nan. Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya akan irin wannan abubuwa.
To a wannan yankin naku za ku kusan kowane yanki akwai irin ɗan matsaloli da suke samu na wannan sana'a. Ko a nan wannan yanki na Irin matsala kuke samu kuma wani ƙoƙari kuke na magance?
Gaskiya. Kamar yadda mai girma ciyaman ya faɗa, haƙiƙa akwai matsaloli a cikin wannan sana'a. Matsalolin ku shine irin wannan abubuwan, tunda ka san duk lokacin da aka ce ka zo kana mu'amalar da waɗanda ba yaran ku ba ne, Yarabawa ne, dole akwai wannan ɗan matsaloli haka za ku dinga samu kamar da tribalism haka. To amma dai a cikin hukunci na Ubangiji, ko da tunda yaran in sun ji yaran suka je suka sato kaya, suka so yaran mu ya zo taka wannan sabon ɓarawa ya saya din, to insha Allah rabbi aka bi diddigi, to a nan za su gane cewar eh ba wai yaran mu ne suka yi wannan satar ba, su yaran su ne suka yi wannan satar, tunda an kama ma an ba su, an kama an ba su, ba su ɗaya ba su biyu ba. Wajen wannan albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam muna magance wannan abubuwan sosai da ya kamata.
Wajen ɗaukan kaya ba kwa samun irin matsala kamar daga kun tara kaya zuwa kamfani haka?
Da gasken gaske, wannan su ne babban matsalolin da ake fama da su, wanda kuma an dan sanar da government cewa ga fa irin abubuwan da suke faruwa. Yanzu alal misali, kowa san dai aka zo ana magana scrap, ai ƙarfe ne wanda yake kuma a cikin Najeriya. To why not a ce in an ɗauke shi wai a ce wai custom ko immigration zai ringa tattare kai na cewa wai ka kawo kaza, ka kawo kaza, kawo kaza, wanda abubuwan nan fa a cikin Najeriya ka ɗauke su, kuma daga nan ne fa kawai zuwa cikin Lagos za a kai su. Amma an gaya maka ɗin kuɗin da ake kashewa akan wannan abun, mutum zai sha mamaki yadda ya kamata. Custom ya ce ka bashi kuɗi, immigration ya ce ka bashi kuɗi, ɗan sanda ya ce ka bashi kuɗi, yan gareji su ce ka ba su kuɗi. To in ka duba abin sai ga cewar gashi nan dai kawai sana'a dai ana yi dai maganin dai ka a ce ba a yi dai kwata-kwata. Wannan shine, wannan matsaloli ne ba ƙarami ba, wanda ya kamata a ce kamar da mai girma ciya mai faɗa ce ya kamata a ce gwamnati ta shigo cikin lamarin ta magance mana waɗannan abubuwan, duba da yanayi kuma da ake ta fito da shi na revenue.
Revenue local government, revenue na state government, revenue gashi nan dai barkatai ma. Wani abun ma kawai kwata-kwata babu tsari a cikin lamarin kawai. Za ga education ne, in ka duba abun za ga cewa ko akwai matsaloli a ciki kawai. Amma tunda ka riga ka san zuwa kai baka da wani abu da aka ce ba za ka yi kaza ba, za ka yi kaza ba, ba za ka yi kaza ba, duba da yanayin gari da shauransu kawai kaza ga wani abun ko dole ka haƙura. Amma magana ta gaskiya, a cikin wannan abubuwan haka, gaskiyar lamari muna samun gudunmawa da yanda ya kamata gurin wannan shi baban namu, Sarkin Hausawa kenan. 100% yana ba mu gudunmawa akan lamarin nan yanda ya kamata, da gasken gaske.
To, ga masu son mu'amala da wannan sana'a ta ku, ko suna da kaya ko suna son mu'amala da ku, akwai wani hanya da za su sami ko namba waya ko address?
Da gasken gaske, ita wannan sana'a ta mu, na farko dai dama akwai strong ƙungiya da muke tare da ita. Duk wani dan ƙungiya wannan, na farko dai shi kansa ma logon zaman daman ƙungiyar tamu sunanta shine Zaman Lafiya Scrap Association Odi. Kaga tun daga sunan za ga cewar wato an kirkirar wa wannan ƙungiya ne domin haɗin kai da kuma zaman lafiya. Shine tun farko abin da mai girma ciyaman ya faɗa. Sannan duk wani ɗan ƙungiyar yana da ID card, za ka sami shi yana da ID card bayan rijista da ake ita ta ƙungiya from state government da kuma federal da kuma ita local government din.